أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna shekara ta 1441 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun shiga watan Ramadana, mun gode wa Allah da ya kawo mu wannan wata wanda ya daidai da shekara ta 2020. Insha Allahu a yau za mu ɗora a karatun mu na tafsiri daga inda muka tsaya a baya. Za mu tashi daga Suratul Nisa'i aya ta 133, saboda halin da ake cikin da kowa ya sani. Yanzu karatun daga gida za a yi shi maimakon da yadda ake yi daga masallaci. To yanzu daga gida za a yi shi, wanda kuma insha Allahu ni ne zan karanto bakin kuma in fassara in Allah ya yarda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. Zan fara karatun daga wannan aya kamar da na faɗa ta 133. In yasha yuzhibkum ayyuhan nasu wa ya'ti bi akharina wa kana Allahu ala dhalika qadira. Ya ku mutanen da kuke wannan duniya, idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, ya zo da wa'yansu wa'yanda ba ku ba, kuma Allah yana da ikon yin haka ɗin. Wane ne ya fi mutumin da ya ga coronavirus sanin cewa Allah yana da ikon ya ƙarar da dukkan mutanen duniya? Hakika mun samu kanmu a wani zamani wanda inda wa'azi ake yi mutum yana ji kamar ba gaske ba ne, to yanzu da musulmi da kirista da bayahude da wanda ya imanin ba Allah, kowa ya san cewa a yau duniyan nan za ta iya ƙarewa da wannan ɗan ciwon na coronavirus, ya zama kamar ba a taɓa yin ɗan adam ba. Kowa ya tabbatar da wannan a yau. Duk wanda yake cikin wannan zamani to ya ga wannan ibtila'i, ibtila'i da a ɗaruruwan shekaru ma ba a gan shi ba. Kuma kafin wannan aya Allah sai da ya maimaita mana cewa shi ne fa mai sama, shi ne mai ƙasa. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa laqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi kana Allahu ghaniyan hamida. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila. A cikin aya biyu Allah maimaita mana walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi sau uku don ya tabbatar mana cewa ba fa wasa ba ne, wannan abun gaske ne. In ya ga dama to sai ya tafiyar da mu, in ya tafiyar da mu ya kuma zo da mutanen da ba mu ba, yadda yake faɗa cikin wata aya Allah subhanahu wataala yana cewa in yakfur biha haula'i faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin. Idan da waɗannan mutane za su kafirce maka ya Rasulullahi, to akwai wanda muka wakilta wanda su ba za su kafirce ba, su ne dukkan sauran halittun Allah waɗanda ba mutane ba, ba aljanu ba. Dan mutane da aljanu su kaɗai ne suke saɓawa Allah. Duk wanda ba su ba ya yarda da Allah, yana tsarkake sunan Allah, kuma yana yi wa Allah biyayya yadda Allah ya saka shi. Sai ɗan adam da aljani shine kaɗai yake iya cewa in ya ga dama ya bi Allah, in ya ga dama ya saɓa wa Allah. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yaye mana wannan masifa da ake ciki ta coronavirus. Allah ka ɗauke ta daga dukkan duniya baki ɗaya. Allah mun san zunubanmu ne suka kawo, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana ba dan halinmu ba. Wato an shiga wani hali da ta kai ga ya yi kama da irin halin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga lokacin gazutul Ahzab, da har Allah yake ce musu izja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa izaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Lokacin da kafirai suka zo muku ta sama ta ƙasa, suka zo muku ta ko'ina, lokacin da idan dina suka kakkafe, zukata suka yi sama, suka yi wajen maƙogwaro kamar sa fito, wata zunnuna billahi zununa, har sai da take kun fara yau Allah mummunan zato. A hunalika tulil mu'minuna, Allah ya haƙiƙa Allah ya jarrabu mu'minai a wannan lokaci, wa zilzilu zilzalan shadida, kuma haƙiƙa Allah mu'minai sun ga ibtila'i irin wanda ba su taɓa gani ba.
To shine halin da muke ciki. Sai dai mu ta tuba mana istighfari, Allah ya yafe mana, ya ɗauke mana wannan masifa da muke ciki. Amma mu sani cewa Allah idan ya ga dama ya ƙarar da duniya a yau bata gagare shi ba, ba sai gobe ba. A yau ɗin nan cikin kowane sakan, wato zaman wucin gadi muke yi don gidan haya ne duniya. Allah ya kawo mu ya ga ya za mu aikata. In kana yuridu sawabad dunya fa inda Allah sawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Wanda a cikin ko kuma daman duniya yake nufi ba Allah yake nufi ba, to shikenan Allah zai ba shi duniyar, lahira kuma ko oho ya rasa kenan. Amma shi Allah fa inda Allah sawabud dunya wal akhirah, ladan duniya da na lahira din duka a wajen Allah suke. Me zai hana ka nemi duniyar da lahirar gaba ɗaya, tunda duka inda zaka je neman duniyar, lahirar ma a can take. Shine abin da Allah yake jan hankalin mu. To dan me zaka je? Ka je inda akwai abubuwa guda biyu kuma ɗaya ya fi amfani, sai ka je ka nemo wanda amfaninsa kaɗan ne, ka dawo baka karɓo wanda amfaninsa mai yawa ba. In ba mara hankali ba, wa zai yi wannan? Shine Allah yake jan hankalin mu. Wanda duk duniya kaɗai ita ce a gabansa, to ya sani mai bada duniyar, lahiran ma shi yake bada ita. An ce wata rana Umar ibn Abdul Haruna Rashid, ɗaya daga cikin halifofin zamanin Asrul Abbasi, ya fito hawan sallah, yana wucewa sai wani buhlul, wato kamar a ce ɗan kama da Hausa ko clown, sai ya gan shi yana wucewa. Ashe wannan mutum mai sifar buhlul, mai sifar ɗan kama, salihin bawan Allah ne. Ya gan shi sai ɗaga mishi hannu ya ce, "Barka, barka dai Malam Haruna." Haruna Rashid sai ya sa aka tsaya, an fito cikin maukibi, ga jama'a, ga dawakai, ga raƙuma, ga mahaya, ga sojoji, dukkansu a bayan Amirul Mu'minina halifa. Amma shi wannan mutumin bai ce mishi haza Amirul Mu'minin wa mubidu asaril mujrimina yadda aka saba yi masa kirari ba, sai ce masa kawai, "Sannu Malam Haruna." Sai Haruna Rashid ya ce a shigo da shi. Aka shigo da shi, ya ce, "Kai malam, ba ka san cewa ni Amirul Mu'minina ba ne?" Ya ce, "Ban sani ba." Ya ce, "To yau za ka sani. Faɗi duk abin da kake so." Da yake ranar sallah ce, ba za a yi masa hukuma ba. Sai Haruna Rashid yake so ya sanar da shi ta hanyar yi masa kyauta. Ya ce masa, "Faɗi duk abin da kake so zan baka guda 10." Mutumin ya ce, "Ai ni ba na son ma 10, Haruna, guda ɗaya nake so." Ya ce, "Ai ni dan in nuna maka ni Amirul Muminin ne, faɗi duk abin da kake so, duk abin da ka faɗa sai na baka 10." Ya ce, "Haruna, ni ɗaya nake so, in ka bani ɗaya ishe ni." Ya ce, "Bismillah, faɗi abin da kake so." Ya ce, "Haruna, ni so nake kai min gafarar zunubaina, ka yafe min dukkan laifuka." Haruna Rashid ya ce, "Haba malam, ai ba irin wannan aka ce ba, na duniya aka ce. Ka ce ko kana son gida, ko kana son wata jariya, ko kana son doki, wani abu mai kama da haka." Sai ce, "Ayyo, ashe duniya kake nufi. Ai ni mai duniyar ma ya san ban tambaye shi ita ba, balle kai da baka da ita." Ashe duniyar ma ta Allah ce, ba ta wanda aka ganta a hannun shi ba. Duk wanda aka ganta a hannun shi, to shi ai mai mulki ne wanda Allah ya bashi aro, ko mai kuɗi ne wanda Allah ya bashi aro, ko mai ilimi ne wanda Allah ya bashi aro, ko mai iko ne wanda Allah ya bashi aro. Amma dukkan wayannan abubuwan ai sunayen Allah ne. Saboda haka da mulkin da kuɗin da ikon da isar da ilimin duka na Allah ne, ba na wanda aka gani a hannunsa ba ne. Shi sa shi mumini idan ya ga kowace irin ni'ima a hannunsa, to abin da yake tunowa shine abin da Allah yake cewa Qur'ani: allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar wa lillahi aqibatul umur. Cewa tamkini ne Allah ya yi masa domin ana buƙatar ya bada gudunmawa cikin yin wani aiki. Tamkini ne Allah ya masa ko ta hanyar mulki, ko tamkini ne aka yi masa ta hanyar kuɗi, ko tamkini ne aka yi masa, wato dama ce aka bashi. Kuma Allah yana kakkasawa, wasu ya ba su dama ta ilimi, wasu ya ba su dama ta kuɗi, wasu ya ba su dama ta sarauta, ta mulki, siyasa, ko mulki dai da duka nau'o'insa. Duka a ƙarshe ne ake nufi allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata. Idan aka ba su wannan damar, Allah ya mai da su halifofinsa a ban ƙasa cikin abin da ya naɗa su, to sai su taimaka wajen tsaida sallah a ban ƙasa. Qamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf. Ƙasa ta zama dukkanta aikin Allah ake yi a cikinta, ba aikin sabo ake yi ba a cikinta. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bizalika umirtu. A wannan dai shine abin da ake nufi, duk wanda Allah ya bashi tamkini. Saboda haka in duniya kake nufi, to.
To ai baka kyauta wa kanka ba, don inda ake zuwa a samu duniyar, lahiran ma nan ake samun ta. Ita duniyar ai Allah ne yake bada ita, ba da ƙarfi ake samun ta ba, ba da wayo ake samun ta ba. Komin ƙarfinka, komin wayanka, komin iliminka, in Allah bai rubuta zaka samu ba, ba abin da zaka samu. Wajen Allah dai zaka samu ta. To me yasa zaka je wajen Allah kuma ka nemi duniya baka nemi lahira ba? Ai baka kyauta wa kanka ba. Wa kana Allahu sami'an basira. Hakika Allah mai ji ne kuma mai gani ne cikin dukkan abin da kuke aikatawa. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا، يا كون لو إيماني da Allah، كونوا قوامين بالقسط، ku zama tsayayyu wajen riƙo da gaskiya da adalci. Shuhada lillahi, in za ku ba da shaida ya zama shaidar ku ta Allah ce, walau ala anfusikum, ko da kuwa wannan shaidar da za ku bayar za ta cutar da ku, awul walidaini, ko za ta cutar da iyayenku, wal aqrabina, ko ƴan uwanku makusantanku. Domin shaidar da kuke bayarwa ba kuna bayarwa ne dan kanku ko dan iyayenku ko dan makusantanku ba, kuna bayarwa ne dan Allah. A duk abin da za ka yi dan Allah ko to baka duba waye ne maslaha, wane ne mara maslaha a ciki. Abin da kake dubawa shine menene zai yarda da Allah subhanahu wa ta'ala, shine abin da za ka duba a ciki. In yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihima. Kar ka duba cewa wannan mai kuɗi ne, ai bai kamata a ba da wannan shaida a kansa a ci mutuncinsa da shaida ta ba. Wannan talaka ne, bai kamata in ba da wannan shaidar a ɗaure shi ba. To ai komun kuɗinsa komun talaucinsa ba kai ka halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Allah ya fi ka saninsa, Allah ya fi ka sansa, Allah ya fi ka kusa da shi. Kuma Allah shi ya ce ka ba da shaida domin shi ba domin wannan mutumin ba. Allahu aula bihima wala tattabi'ul hawa, saboda kakku bi soye-soyen zukatanku. Ita zuciya duk abin da ta gaya maka idan baka tuhume shi ba to sai ta kai ka tabaro. Kamar yadda Malam Alfazazi yake cewa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima fa inhuma mahaba kal mushaf at-tahimi. Da zuciyarka da shaiɗan ko yaushe yi ƙoƙarin saba musu, dan san zuciya bacin zuciya kenan. Ko da sun yi da'awar cewa nasiha suke maka, to ka tuhumi wannan nasiha. Saboda haka Allah shi ya fara mana wa'azi game da zuciya, ya ce mana fala tattabi'ul hawa, kakku bi soye-soyen zukatanku, an ta'dilu, gabarin yin adalci. Wa in talu aw tu'ridu, idan kuwa kuka ƙi kuka lanƙwasa wuyan gaskiya don ta dace da abin da son zuciya yake so, wanda kuma yin haka saɓawa adalci ne. Aw tu'ridu, ko kuma kuna ganin gaskiya kuka kauce mata, ba ma lanƙwasa ta kuka yi ba, kaucewa kuka yi kuka sauka da kanta gaba ɗaya kuka koma kan ƙarya. Fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira, to Allah fa yana sane da abin da kuke aikatawa. Wato kalmar khabir a nan tana nuna mutumin da inda mutum ne kenan ba za ka iya masa wayo ba akan wata harka saboda ka sani ko ka iya. Saboda duk abin da kake ganin ka sani to ya san wanda ya fi shi, to ba ta inda za ka bi ka layance masa, ba za ka iya masa wayo ba. Shine ma'ana khabir, ba wanda ya sani kaɗai ba, a'a wanda shi a wannan abun malami ne, mai koyarwa ne. Saboda haka ba ta inda za ka yi. Kamar misali, ɗan ƙaramin misali, malamin ka ne a jami'a yake maka jarabawa, ka karanta littafi ɗaya akan matsalar da ya tambaye ka, shi kuma ya karanta littafi 50 akan wannan matsalar da ya tambaye ka. Sai aka zo daidai wani abin da baka da tabbas a kai, sai kake so to bari ka ɗan yi hikimomi ka haɗa yadda ba zai gane ba. Za ka iya masa wayo? Ai duk lafuzzan da kai amfani da su da kallon su zai gane cewa ka sani ko hikimomi ne kake yi, ko ba haka ba. To akan dukkan al'amarin da ya shafe mu, Allah khabir ne, saboda shi ya halicce mu, ya kaddara dukkan abin da za mu aikata. Saboda haka ya san abin da za mu aikata, ya san abin da muke nufi. Wato karkace zaka lanƙwasa wuyan shaida, irin abin da za ka yi wanda ake yi a kotu, ba.
A kai tsaye ba ƙarya ce aka yi ba, saboda technically akwai law ɗin da zai kare wannan maganar da aka faɗa. Amma kuma shi wanda ya ɗin ya san cewa ƙwarewa ce ya nuna, amma ya zalunci wancan abokin tattaunawa. Shi kansa ya san a cikin ransa. To wannan shine in talwu, wato ku lanƙwasa wuyan dalili saboda ƙwarewar ku akan wannan harkar inda ba za a gane ba, wato irin abin da ake cewa har a karya doka sai dai a yi bending ɗinta ko kuma a yi mata wayo. To irin wannan shine abin da Allah yake magana a nan. In talwu, ku lanƙwasa wuyan doka, aw tu'ridu, ko ku sauka da kanta kuna kallo. Wato shi tu'ridu ɗin irin wanda jahilai suke yi ne, ƙiri-ƙiri na fi ƙarfinka, ba ka da yadda za ka yi, saboda haka ba zan faɗi gaskiyar ba, wato da rashin kunya a ciki. Ita ko talwu da ilimi ake yin ta, wato rashin gaskiya ce ta masu ilimi, yanda wanda ba shi da ilimi ba zai ma iya gane an yi rashin gaskiya ba. In ma ya gane an yi rashin gaskiyar, in aka je kotu ba zai iya tabbatarwa ba, tare da cewa kuma alƙalin ya san rashin gaskiya aka yi, lauyan ya san rashin gaskiya aka yi, mai ba da shaidar ya san rashin gaskiya ne, amma ba za a iya tabbatarwa ba. Shine wa in talwu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. To ai ko da wani ya kasa tabbatarwa a kotu, Allah dai ya sani ko za in kai wa mutanen duniya wayo, za ka yi wa Allah wayo ne. To wannan shine abin da Allah yake jan hankalin mu akai, subhanahu wa ta'ala. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. يا أيها الذين آمنوا، يكون دوكي إيماني لله، آمنوا بالله، ku yi imani da Allah. Me ma'anar wannan? Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, ku yi imani. To daga cikin fasarorin da malamai suke yi shine a nan Allah yana kiran dukkan wanda aka ba wa littafi ne a baya, wanda Allah ya aiko wa annabawa a baya, su ma muminai ne da annabawansu, muminai ne da littattafansu. Sannan musulmai su ma muminai ne da annabinsu annabi Muhammadu, sannan muminai ne da littafin da Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi, wato Alqur'ani. To kowane mumini ana kiransa cikin kutularsa ta imani, wato ya ku wanda kuka imani da annabi Isa, ya ku wanda kuka imani da annabi Musa, ya ku wanda kuka imani da Taura, ya ku wanda kuka imani da Injila, ya ku wanda kuka imani da Suhuf Ibrahima, ya ku wanda kuka imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. To dukkan ku aminu billahi, ku zo ku yi imani da Allah guda ɗaya, wa rasulihi, ku zo kuma ku yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabi allazi nazzala ala rasulihi, ku zo kuma ku yi imani da wannan littafi da Allah ya saukarwa da annabinsa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabi allazi anzala min qabl, da littattafan da Allah ya saukar kafin saukarwa da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wal kitabi allazi anzala min qablu, to a nan musulmai wanda suka yi imani da annabi Muhammadu su kuma suka shigo, su ma su zo su yi imani da waɗancan littattafai na baya. Wato kenan kaga a wannan manzuri Allah ya kira Ahlul kitabi da ya ayyuhal ladzina amanu, su ma mu'minai ne, amma imanin bai cika ba sai sun zo sun hada da imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda ayat la nufarriqu baina ahadin min rusuli, cewa mu musulmai wanda muka yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sharadi ne na bin addinin mu cewa ba ma raba tsakanin dukkan annabawan Allah. To sai an zo an haɗa su gaba ɗaya an yi imani da su. Wa man yakfur billahi, dukkan wanda ya kafircewa Allah, wa mala'ikatihi, ya kafircewa, wato kafircewa Allah shine kai imani da Allah ta hannun annabi wane, amma ba kai imani da wannan Allah ta hannun annabi wane ba, saboda Allah da ya aiko wancan annabin shine ya aiko wannan annabin. Sai ka yi imani da Allah ta hannun dukkan annabawan da Allah ya aiko, amma ba da sigar tahrifin da aka yi wa ma'anar Allahntakan Allah aka saka wa'yansu a cikin wannan Allahntakar ba. Kai imani da Allah shi kaɗai yadda annabawa suka kawo wannan zaɓen pristine, suka kawo shi a tsarkake, a tsaftace, kai imani da Allah yawan wannan imani. To da kai ake magana. Duk wanda ya kafirce wa Allah da irin wannan imani, Ko kuma bai imani da mala'ikun Allah, ko bai imani da wani daga cikin littafan da Allah ya aiko ta hannun ɗaya daga cikin annabawansa ba, wa rusulihi, ko kuma wani daga cikin manzannin ne ba a yi imani da su ba, wal yawmil akhir, ko kuma ranar kiyama ce yake jayayya da cewa ba za ta faru ba. Qad dalla dalalan ba'ida. To haƙiƙa duk wanda ya haka to ya ɓata ɓata mai nisa, saboda mutum ba zai yi haka ba sai ya canja ma'anar risalar da take hannunsa. Allah ya aiko annabawa tun kafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aiko wannan annabi, aiko wannan annabi, musamman da cikin Bani Isra'ila ana ta aiko musu annabawa, kullama halaka nabiyyun khalafa nabiyyun. Ko kamar yadda zo cikin hadisi, duk lokacin da wani annabi ya rasu to Allah zai kawo wani dab da dab, dab da dab, dab da dab, ko har Allah ya aiko Annabi Isa. To daga Annabi Isa, bayan Annabi Isa ya yi musu bishara wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, cewa akwai wani annabi da zai zo a bayana sunan shi Ahmad. Bayan ya musu wannan albishir, sun tsaya suna ta jira. To daga lokacin aka fara samun fatira mai tsawo wacce har ta kai kusan shekara 500 ba annabi. Saboda haka dukkan Banu Isra'ila da Kiristocin cikinsu da Yahudawan cikinsu sun shiga wani yanayi na anxiety, wato sun shiga wani yanayi na tararrabi: to annabin yaushe zai zo? Annabin yaushe zai zo? An ba mu labari, an mana albishir annabin nan zai zo, to yaushe zai zo? To a wannan lokaci da yake sun karanta littafansu cewa annabin nan in zai zo, zai zo ne a wani gari mai sahara mai yawan dabinai. Siffofin garin sun dace da siffofin Madinar Annabi sallallahu alaihi wasallam a yau, wato garin da ake kira Yathrib a wancan lokacin ko Taiba. Daga baya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, saboda haka suka zo suka taru a wannan garin na Yathrib da ƙabilunsu daban-daban. Akwai Kiristoci, akwai kuma ƙabilun Yahudawa irin su Banu Nadir, Banu Qainuqa a sauransu. Suna zaune a wannan garin suna jiran Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo. Ana cikin wannan jira Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake siffanta su da cewa ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna kathiran minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, sai suka kafirce masa. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi fala'natullahi 'alal kafirin. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo, sai suka kafirce masa bayan kuma suna sanar da shi. Abin da ya faru a lokacin shine sukan yi yaƙi da Larabawa. Lokacin da suka yi yaƙi tsakanin su, sijal, wannan ya nasara, wannan ya nasara, to sai zama kuma Larabawa suna nasara a kansu. Lokacin da Larabawa suke nasara a kansu, sai tare da cewa sun yi alliances da wasu ƙabilun Larabawa irin su Aus da Khazraj da sauransu, amma duk lokacin da Larabawa suka yi nasara a kansu, sai su ce, "Za ku gani, Allah zai aiko mana annabin ƙarshen zamani. Idan annabin ƙarshen zamanin ya zo, za mu dawo za mu kama ku, saboda an mana alƙawari in dai wannan annabin ya zo, to shi wannan annabin shine da nasara har ƙarshen duniya." Ai sun ɗauka cewa saboda baiwa da Allah ya yi musu tun daga lokacin da Allah ya girmama kakansu Annabi Ibrahim, aka zo aka girmama kakansu Annabi Ishaq, aka girmama kakansu Annabi Yaqub, sannan aka bashi 'ya'ya 12 wanda su ne suka zama zuriyar Banu Isra'ila. To sun ɗauka cewa wannan nasarar a jikinsu take, ba su san cewa a jikin annabawan da suke jagoranta su take. Saboda haka idan annabin ƙarshen zamani ya zo, waye zai yi nasara? Shi ne zai shiga cikinsu don su yi nasara, ko shi annabin ƙarshen zamanin ne zai yi nasara, duk wanda ya zauna tare da shi zai yi nasara? To anan suka samu matsala. Sai suka ɗauka a jikinsu ne nasarar. Saboda haka sai suke wa Larabawa gurin cewa in ya zo za mu yi nasara a kanku. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tashi aiko shi, sai aiko shi ya zama cewa ba daga cikin Bani Isra'ila yake ba, ya zo a cikin Larabawa ɗin. Da ya zo cikin Larabawa a wannan lokacin, ba wanda yake tsammanin Balarabe zai samu annabi, ba wanda yake tsammani, saboda wato idan kana maganar ko ilimi ko ci gaba, ba a ƙirga Larabawa a ciki a wannan lokacin. Gaba ɗaya ba sa cikin abin da ya shafi ko ilimi ko ci gaba. Ba a iya tuno an yi annabawa Larabawa ‘yan kaɗan, ta yadda ba ma a iya tuno tarihinsu gaba ɗaya a wannan lokacin cewa an yi wani annabi Balarabe. Abin da ake iya tunawa kawai shine yaƙe-yaƙen da suke tsakaninsu da sauransu. Al'umma ce a lokacin za ka iya cewa jahilar al'umma.
Wacce ba ta da alƙibla, wanda ba komai da yake faruwa a cikinta daga yaƙe-yaƙe sai abubuwa na rashin ɗa'a da rashin tarbiyya su ne suke faruwa a ciki. So ba a tsammanin Allah ya aiko annabi a cikinsu. Amma shi Allah, Allahu a'lamu ya'lamu haisu yaj'alu risalata. Allah shi san inda yake aje sakonsa, ba kuma shawara yake da kowa ba, sai kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Balarabe. Da aka kawo shi Balarabe, sai ya zama cewa yanzu Yahudawa da Banu Isra'ila dole su zo su bi shi, wanda wannan bin nashi kuma ga risalarsa da Larabci, sai ta ba su impression cewa an suka bi shi sun zama yaran Larabawa kenan. Sai suka ce to su ba za su bi. Suka ce su ba za su bi ba, to kaga sun canja ma'anar risalar da take hannunsu, saboda risalar da take hannunsu ita ma bata cika ba idan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, tunda shine zai zo cika ta, shine annabin ƙarshen zamani. Laraba wanda suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, musamman Ansar wayanda suke Madina, musamman irin su Al-Ausu da Khazraj, a bakin Yahudawa suka ji labarin annabin ƙarshen zamani. Su ba su sani ba ma, tunda ba su da littattafai. Saboda haka da ya zo, da Balarabe da Bayahudan da yake Madina, ba wanda bai gane shi ba, kowa ya gane shi, kowa ya gane shi. Amma me sai suka ƙi su bi shi? Saboda taurin kai. To shine anan Allah yake kiran kowa da kowa, da waɗanda suka yi imani da shi din, Muhajiruna da Ansar, da waɗanda suka yi imani da wasu annabawa kafin shi. Allah yana kiran mu gaba ɗaya, yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ko ta wace irin hanya ne, da kowane annabi ne, aminu billahi, to ku zo ku yi imani da Allah. A wannan aya nazira ce ta ayar qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. To wannan ayar nazira ce ta waccan ayar, tana cewa ku zo mu yi imani da Allah gaba ɗaya, mu yi imani da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi imani da littafin da Allah ya ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, allazi nazzala ala rasulihi wal kitabi allazi anzala min qabl, da littafin da Allah ya bawa sauran annabawa kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Duk wanda ya kafirce wayannan, me ma'ana wanda ya kafirce wayannan? Shine duk wanda bai imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya kafirce littafin da yake hannunsa ba, da littafin da yake hannunsa ya ba da labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma duk wanda ya kafirce wa littafin da yake hannunsa, to ma'ana ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa mala'iku, ya kafirce wa dukkan littattafai, ya kafirce wa dukkan annabawa. Saboda risalar guda ɗaya ce, ba za ka zaɓi iya inda kake so ka ce iya nan nake so, sauran ba na so ba. Sai a ce maka atu'minuna bi ba'd al-kitabi wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati ad-dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-'azab. Za ku zaɓi wani shashi daga cikin littafi ku ce mun yi imani da shi, ku zaɓi wani ku ce ba mu yi imani da shi ba. Ai ba a haka. Ai ba ka da wannan choice ɗin, ba ka da wannan damar. Ba abun ba optional ba ne, ko ka yi duka ko ka bari duka. Ka san cewa ka yi faɗa da Allah, kai ba ruwanka da Allah, misali ka zama kafiri anidi kenan, wanda ya fito na fito da Allah, wanda wannan damun ai kashin su daban ne, classification sun su daban ne ko. Faqad dalla dalalan ba'ida, to duk wanda ya haka ya bata bata mai nisa. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. إن الذين آمنوا ثم كفروا، يا رسول الله صلى الله عليه وسلم, ka gaya wa mutanen duniya cewa innal ladzina amanu, wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, suka ce sun yadda sun bi, summa kafaru, sannan daga baya suka zo suka ce sun fasa. Muzabzabi na kenan, yau sun yi imani, gobe sun fasa. Summa amanu, suka sake dawowa suka ce sun yi imani, summa kafaru, sannan suka sake kafircewa, summa zdadu kufran, sannan bayan sun kafirce Sai suka ƙara ma kafircin akan kafircin su na da, ya ma wuce kafircin su na da. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, wayannan Allah ba zai yafe musu ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma ba zai shirye su ba. Me ma'anar wannan? Ma'anar wannan shine Allah baya wasa, ba a yi masa wasa. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq. Allah ya ce kuna tsammanin mun halicce ku ne dan wasa? Allah baya wasa, ba a yi masa wasa. Ba dan wasa ya halicce mu ba, da gaske yana da abin da yake nufi da mu. So duk wanda ya zo ya yi ya imani, gobe ya kafirce, yau ya imani, gobe ya kafirce, he is not serious. Bai ɗauki Allah da gaske ba, ya ɗauki Allah abin wasa. To duk wanda ya ɗauki Allah abin wasa, to bai nemi ya shirya da Allah ba. To shine wannan Allah ya ce Allah ba zai gafarta musu ba. Lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah ba zai yafe musu ba saboda sun yi wa Allah abin da ba a yi, ba a yi wa Allah wasa. Wala liyahdiyahum sabila, Allah kuma ba zai shirye su hanyar da za ta kawo su gare shi ba, saboda shi Allah yana shiryar waɗanda suke son su shirya ne. Idan kana nufin ka shirya, to Allah zai shirye ka. Amma idan baka nufin ka shirya, to shikenan, sai Allah ya ƙyale ka da son zuciyarka. Idan ka je lahira kuma sai ka haɗu da shi. Allah ya ce bashirul munafiqina ya rasulullahi, munafikai kai musu albishir bi anna lahum azaban alima, cewa za su haɗu da azaba mai raɗaɗi. Wato ayoyin da suke magana akan munafikai Alƙur'ani suna da ban tsoro saboda abu biyu. Na ɗaya shine su munafikan a cikin al'umma ba wanda ya san su. Sannan su kansu munafukan, musamman jahilai daga ciki, da yawa ba su san cewa masu munafukai ba, inda ana sallah da su, ana ma azumi da su wani lokaci, amma dai wato abin da sauran muminai suke ji a ransu, su ba haka suke ji a ransu ba. Akwai abubuwan da Allah ya ce a yi na imani wanda suna bin jama'a ne ana yi, amma wani daga ciki suna ganin shi wauta ne, wani daga ciki suna ganin shi ƙauyanci ne, wani daga ciki suna ganin me yasa za mu yi kaza a dinga yi. Wato idan suka samu kansu a gaban waɗanda ba musulmai ba, waɗanda suke tsammanin su ne iyayen gidansu a yayi, kamar sa ce "I'm sorry that I am Muslim", kamar za su nemi a yi musu uzurin kasancewa su musulmai. To wannan kaga clearly munafinci ne, saboda abin da sauran mumine suka yi imani da shi, su ba su yi imani da shi ba, kawai dai raka mutane suke yi. To waɗannan kuma a yanzu suna da yawa cikin al'umma, sai dai Allah ya kiyaye mu. Daga cikin alamominsu, ba cewa aka kai ta bibiya sai ka gane wane ne ba, amma alamomin dai ana bayarwa ne saboda in ka ganta a jikinka, to ka gyara zama, kai ta istighfari, Allah ya cire maka wannan munafinci daga zuciyarka. Cikin alamominsu shine ba sa yawan ambatan Allah, ba sa yawan ambatan Allah. Wa iza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila muzabzabina bayna dhalika la ilaha illa wa la ilaha illa. Duk lokacin da aka lokacin sallah yana musu nauyi, da ƙyar suke tashi su sallah, suna yi ne kawai saboda kowa yana yi. To duk lokacin da ka samu kanka da ƙyar kake sallah, da ƙyar kake sallah, to ka tuhumi imaninka. Duk lokacin da ka samu kanka ana idar da sallah kana tashi, ba ka jin wani remorsefulness a ranka cewa za ka ɗan zauna ka ɗan yi zikiri ko salasa wa suna nan ka ɗan yi, kana da wata buƙata ka roƙi Allah, ba ka jin haka, kana Allah Allah ka gama ka idar da sallah ka je ka ƙarasa wani aiki ko wani rubutu da kake yi saboda wani opportunity ne kake tsoron kar ya wuce. To ai nan ne inda opportunity yake, ka tashi ka bar shi. Duniya ai a wajen Allah take. Inda Allah fa inda Allah sawabu dunya wal akhirah. Da duniyar da lahirar duk a wajen Allah suke. Ka tashi ka bar abin da kake nema, ka tafi wajen da babu shi neman sa. So duk mutumin da bai ji a ransa cewa a wajen Allah ake samun duniya, a wajen Allah ake samun lahira ba, to lalle ya kamata ya tuhumi imaninsa. To su wa'annan mutanen munafikai su ne Allah subhanahu wataala yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bashirul munafiqina, kai wa munafikai albishir bi anna lahum azaban alima, za su haɗu da azaba mai raɗaɗi.
To kuma shi munafiki ai tun a duniya cikin azaba yake, saboda duk mutumin da yake rayuwa abin da yake ransa daban, abin da yake nuna mutane daban, ai yana rayuwa cikin wahala kuwa. Ce ba za ka zama yadda kake ba, you cannot be yourself, ka zama yadda kake, ka rayu yadda kake, yadda kake ji a ranka haka kake nuna mutane, kuma haka kake rayuwa. Duk wanda ba zai iya haka ba, ya haɗu da masifa. Saboda haka tun a duniya ma yana rayuwa cikin azaba, to ballantana kuma idan an je lahira. Allah ya kiyaye. Wayannan mutanen yattakhizuna al-kafirina awliya'a, Allah ya ce su ne suke riƙar kafirai wanda ba mu'minai ba su zama su ne majibinta lamarinsu, min dunil mu'minina, a madadin mu'minai. Ayabtaghuna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Suna neman girma ne a wajensu, to ai girma a wajen Allah yake. To allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a, wannan zamanin da muke ciki, wannan ayar tana da ɗan is a little bit tricky wajen fassara, saboda wato muna rayuwa a duniya ta globalization, wanda mu'amala tana haɗa kowa da kowa, da musulmi da kirista da bayahude da wanda bai imani akwai Allah ba, da wanda shi faɗa ma yake da Allah. Maslahohi na rayuwa, to mu'amala ta rayuwa ta haɗa ka da mutane kuma ku ta mu'amala, wannan ba shine abin da ake magana ba. Amma ya zama cewa kullum ƙoƙarinka wa'annan mutanen su kake so ka burge, ko da kuwa za ka burge su ne at the expense na addininka. Sai ka yi wa wani abu na addininka kwaskwarima, ka yi kwaskwarima, ka yi kwaskwarima domin ka burge su. Misali, akwai kiraye-kiraye da ake ta yi yanzu, aka ji ana ta yi na tajdidi game da addinin Musulunci, a zo a sake muraja'ar hukunce-hukunce na addinin Musulunci saboda wayansu hukunce-hukuncen ba su dace da zamaninmu ba. Menene motive a bayan wannan tattaunawa da ake yi? A wa'yansu mutane ne da suka zo da wata wayewa da ake ganin mu mun ba mu measuring up da wannan wayewar ba, sai mun yi wa addinin mu kuskurima sannan mu dace da wannan wayewar tasu? Ko dai da gaske rayuwar mutane ce ta canja, al'ummar musulmi ta canja, saboda wannan canjawar da rayuwar mutane ta yi ake buƙatar hukuncin ya canja? Sannan canjin bayan ya zama cewa internally generated, sannan ya zama cewa yana da backing daga nusus na addini, Ƙur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, a fahimtar malamai, fahimta mu'assasiya wacce an gina ta ne akan usulul fikr al-islami, wato tun daga usulul fiqh wanda shine framework na addinin Musulunci, akan wannan aka gina, koko externally generated, wa'yansu mutane ne daga waje muke so mu burge? Wannan yana cikin gaskiya tambayoyi da yawa, da ɗaya daga cikin tambayoyi da yawa da ya kamata mu yi wa kanmu, musamman malaman addini, musamman malaman addini. Lokacin da ya zama cewa hukunce hukuncen mu muna so mu yi musu gyare-gyaren fuska ne saboda mu burge wani, saboda ba sa burge wani, saboda wani ya ce addinin mu is barbaric, Islam is a barbaric religion, saboda haka muke so mu burge shi. To hakika duk wanda ya ji irin wannan a ransa, unapologetically, wannan mutumin yana cikin allazina yattakhizuna al-kafirina awliya min dunil mu'minin ayabtaghuna indahum al-izzata fa innal izzata lillahi jami'an. Saboda haka duk wani tajdidi da za a yi da ake ta magana akai, tajdid fil fiqh al-islami, i'adat an-nazar fi usul al-fikr al-islami, ana magana akan i'adat tafsir nusus al-Qur'an, sake fassara ayoyin Qur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a sake fassara su, in dai ya zama cewa ba wata maslaha ce ta musulmi ba, ba wata maslaha ce da za ta taimaki al'umma yasa ake tunanin ai haka ba, in dai ya zama cewa a'a, dan a rage kaifin ganin mu da ake yi kamar a saniyar ware a duniya ne, to tafkir ɗin gaba ɗayansa yana da matsala, tunanin gaba ɗayansa yana da matsala, ba tunani ne na Musulunci ba. Kuma duk abin da za ka yi a duniya don ka burge wanda baya son Allah, baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka burge shi ba.
Ba ka burge shi ba, baka da wata hanya da zaka ka burge shi. Amma ɗaya zaka yi ka burge shi shine waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Ka ce yau daga yau na bar musulunci, shine kawai abin da zai sa ka burge shi. Amma banda wannan ba abin da zaka yi ka burge shi. In dai kai kuma baka da ranar da zaka ce yau na bar musulunci, kuma in ka ce ka bar musuluncin, ai ba shine iya peak ɗin ba. Ko cewa kai ka zama kirista ba ka burge shi ba, saboda a yanzu abin da muke so mu burge ɗin ai modernity ne. Proponents na modernity a duniya su ne waɗanda muke so mu burge. To su kuma tafiyar da suka ɗauko shi ne ba musulunci kawai suke faɗa da shi ba, addinai gaba da suke faɗa da su. A yi faɗa da musulunci, a yi faɗa da kiristanci, a yi faɗa da yahudanci, kaɗan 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 ana fita, sai an zo gaba ɗaya inda ake so a kawo ka, inda zaka zo kai faɗa da Allah kai tsaye, ka ce babu Allah. Saboda shine inda in muna bibiyar su shine inda suka je yanzu su. Na taɓa ganin interview na wani atheist a mutum Ingila, ɗan jarida yana tambayarsa, ya ce masa, wai yanzu kai ka ce ba Allah, inda yau za ka mutu, kawai kana mutuwa sai a tashe ka, da aka tashe ka sai ka ga Allah a gabanka, sai Allah ya ce maka ka ce ba ni kuma yanzu gani, me za ka ba shi amsa? Maganar da ya faɗa ba za ta maimaitu ba. Maganar da ya faɗa, rashin kunyar da yawa Allah, cewa yayi maganganu zan gaya masa, ya faɗi maganganun da zai gaya wa Allah, maganganu gatsal gatsal. Wato irin abinda za ka fahimta a nan shine an kai miƙatin da ba wai magana ce ta ba Allah ba, ko da da akwai shi ma mun ƙi ba za mu ba. Nan ne inda ake so a zo. Saboda haka atheism da siffarsa ta cewa babu scientific evidence shine abin da ake cewa ai babu scientific evidence da yake nuna samuwar Allah, wanda shi kansa wannan stupidity ne, saboda science ɗin nan, mu da muka yi imani akwai Allah, ai mun yi imani Allah ne halicce shi. To idan ko claim ɗinmu da gaske Allah ne halicce shi, to shi science ɗin ba zai kuma dawo ya ce shi ne zai bada evidence cewa akwai samuwar Allah ba. Shi ba science ɗin ne structurally zai nuna cewa akwai samuwar Allah, a samuwarsa ce kaɗai take nuna cewa akwai Allah, saboda shi ya halicce shi subhanahu wa ta'ala. To abin da ake cewa kenan babu scientific evidence da yake nuna samuwar Allah, wanda wannan ɗin kamar yadda na faɗa stupidity ne. Science bai zai nuna samuwar Allah ba, saboda science ma bai gama exhausting ma'anar rayuwa ba tukuna. Abin da yake discussing a rayuwa kawai su ne tangible abubuwa. Science baya iya discussing intangible abubuwa. Misali, in na ce fuskar ‘yata tana da kyau, ya science zai iya proving ina right ko wrong? Babu yanda science zai iya proving ina right ko wrong ko. To wannan kenan. Saboda haka wato har atheism din, abin da nake cewa, har atheism din cewa babu Allah ba shi ne matakin ƙarshe da modernity yake so ya kai mutane ba. Shi ma ɗaya daga cikin matakai ne, za a wuce shi. Saboda haka ba magana ce idan ka ce wai kana so ka burge wani proponent na modernity a yanzu a duniya ta hanyar yi wa addinin ka kuskurima, to baka san cewa baka fara ba, saboda burge shi ɗin a alu an baki ne na gurin da yake so ya kai ka. Burge shi ɗin yanzu aka fara, alu an baki ne, ba nan za a tsaya ba. In ka burge shi a nan, kai kwaskwarima, kai gyare-gyare, aka fara daga zancen ‘yancin mata, aka zo aka yi zancen auren jinsi, aka wuce nan, aka zo zancen gyaggyara hukunce-hukuncen addini wanda ake ce musu sun yi barbaric, kamar capital punishment da sauransu, aka wuce nan, za a ci gaba da tafiya har a zo yadda za a rabu da addinin ma, a zo a haɗa addinan gaba ɗaya, a wuce nan, a zo atheism. Idan an zo atheism za a tsallake shi shi ma, a ce to shikenan, yanzu ba magana ce ta cewa ma babu Allah ba, mun ji ma akwai shi ɗin, ba za mu yi ba. Hatta iza akhazat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa zanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna. Saboda haka Allah ya gaya mana cewa ai Allah ma ba zai tashi kiyama ba sai lokacin da masu duniya sun gama mata ado. Duk wani ado da za a yi mata, ko na gini ko na ƙari, an mata.
Wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha. Wannan shine miƙati na ƙarshe, lokacin da masu ita sun ɗauka cewa yanzu dai za mu iya, yanzu dai to ko akwai Allah ma ya fito mu buga, wal iyazu billahi. To wannan shine mataki na ƙarshe, ba atheism ba, right? To wanda yake nan wajen yake so ya kai ka, shine zaka tsaya kuma ka ce zaka ɓata lokacinka na ƙoƙarin sai ka burge shi. Allazina yattakhizuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin, waɗanda daga cikin mu'minai suke riƙar kafirai su zama su ne majibanta lamarin su, min dunil mu'minina, ba mu'minai ba. Ayabtaghuna indahum al-izza, so suke wai su samu girma a wajen su. Fa innal izzata lillahi jami'a. To ai girma a wajen Allah yake, ba kuma za ka same shi ta hanyar rabuwa da Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan shine fassara wannan abin da Sayyidina Umar yake cewa radiyallahu anhu, yana cewa nahnu qaumun adilla'a fa'azzana Allah bil Islam famabtaghayna al-'izza fi ghayrihi illa azallana Allah. Wato mu da mutane ne makaskanta, sai Allah ya girmama mu da musulunci. Kuma matuƙar muka nemi girma a cikin wani abin da ba musulunci ba, to sai Allah ya kaskanta mu. Kuma yanzu ka kalli wannan magana historically, dukkan wata ƙabila da ta taɓa shiga musulunci, tun daga Larabawa har zuwa Fulani, har zuwa Wolof, har zuwa Futa, har zuwa Bahaushe, har zuwa kowace ƙabila, duk ƙabilar da a yau take taƙama da musulunci, historically ka kalle ta, menene position ɗin wannan ƙabilar kafin musulunci, me position ɗin ta bayan musulunci? Ba wata ƙabilar da ta shiga musulunci ba ta ɗaukaka da musulunci ba, babu ita, babu wannan ƙabilar a duniya. Saboda haka duk wanda ya shiga musulunci ya yi step ahead socially, politically, economically. Tare da cewa wannan ba shine hadafin musulunci ba. Hadafin musulunci shine ya yawaita waɗanda za su samu rahama idan an je lahira. Amma tare da haka a duniya ma duk wanda yake ganin wai yau ya waye, saboda haka zai iya wadata ga barin musulunci a matsayin shi na musulmi ko ƙabilarsa musulma, yau ya waye zai iya tsayuwa da ƙafarsa. Misali Balarabe ya ce yanzu ba zancen musulunci za a yi ba, a zo a yi zancen al'uruba, a yi zancen larabci kawai, mu a matsayin mu na ƙabilar Larabawa. Ko Bafulatani ya ce ba a matsayin mu na musulmi, a zo a yi zancen a matsayin mu na ƙabilar Fulani. Ko Bahaushe ya ce a matsayin mu na Hausawa. To bai fara jin cewa shi mai daraja ba ne a matsayinsa na wannan ƙabila sai ya shiga musulunci tukunna. Kowace ƙabila ce ko historically babu wacce ba haka ba. Ayabtaghuna indahum al-izza, girma kuke nema a wajen su, fa innal izzata lillahi jami'a. Ai girma a wajen Allah yake. Dukkan kabilan da suke musulunci, daga wacce ta fito daga bayan dutse sai wacce take bautawa duwatsu, babu wacce ba haka ba. Musulunci ya zo mai da mu mutane, sannan kuma mu ce muna neman girma a wajen wani da ba Allah ba subhanahu wata'ala. To ai ku lalacewa duka ba ta wuce wannan ba.
وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana wa'azi yana cewa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum. Wato ya za ku nemi girma a wajen wanda ba addinin ku ɗaya ba, wajen kafiri wanda shi ya kafircewa Allah, ya rabu da Allah. Wannan kalmar ta kafiri a nan, mu gane a cikin wannan context ɗin, Allah fa ba maganar wai ko Kirista ko Bayahudi ake ba. A'a, maganar wanda ya kafirce, shi bai yadda akwai Allah ba, ya kafirce, ko kuma in akwai Allah ma shi bai yadda ya bi shi ba. Da shi ake magana. Shi yasa a baya kaɗan za ga an kira har Kiristoci da Yahudawa a matsayin mumine, ku zo ku imani. Saboda a context ɗin abin da yake ƙoƙarin koya mana shine wannan wato miƙati ne da za mu haɗu da musulmi da Kiristoci da Yahudawa, muna camp ɗaya, kafirai suna camp ɗaya. Da mu da Kiristoci da Yahudawa ba a camp daban-daban muke ba a cikin wannan matsalar, camp ɗinmu ɗaya.
Waɗanda kuma suka ce ko dai ba Allah ko kuma inda shi ma ba su yadda ba, suna kan ɗaya. Ba faɗa za mu yi da su ba, amma dai ba neman yadda su nake ba. Ba faɗa tsakaninmu, amma ba ma neman yadda su cikin abin da muke yi. Dole ne a matsayinka na wanda ka yadda da samuwar Allah, to mataki na farko a wannan duniyar da muke ciki, kafin ka fara komai, mataki na farko shine ka zama unapologetic. Ba nema kake sai wani ya yadda ko sai wani ya gane ba sannan ka ci gaba. Wannan shine mataki na farko. Sannan duk wata mu'amala da za a gina da wanda yake shi bai yadda akwai Allah ba ko kuma bai yadda ba Allah ba, ba maganar Kirista ko bai Yahudi ake ba. To duk wata mu'amalar da za ku gina da kai da shi, to ya zama cewa wannan shine foundation ɗinta. Imaninka da kai da Allah, da biyayyarka da kake wa Allah, da addinin da ka yarda da shi, you are unapologetic, ba neman yadda wani kake ba. To idan ya yarda, ku zo ku yi mu'amala haka. Idan yana da matsala da wannan, to sai ka haƙura, ya haƙura. Ba wani abin da zai baka wanda Allah ba zai baka ba. To wannan shine abin da Allah yake jan hankalinmu a kai, yana ce mana bayan Allah ya saukar muku cikin littafi, wato fil kitabi, cikin littafin da yake hannunku na Alkur'ani da littafan da suke hannunku na Injila da Attaura da Zabura, an idza sami'tum ayati llahi, in kuka ji ayoyin Allah, yukfaru biha, ana kafirce musu, wa yustahza'u biha, ko kuma ana wasa da su, fala taqudu ma'ahum, kar ku zauna tare da mai yin wannan, ku zauna tare da shi, hatta ya khudu fi hadisin ghairi, har sai in ya fita daga wannan zancen ya shiga wani zance. Ma'ana za ku iya mu'amala da shi cikin waɗansu abubuwa, amma cikin wannan a'a, cikin wannan dai you are unapologetic, ba neman sai wani ya gane kake yi ba. A idan yana buƙatar ya gane dan ya imani, sai kai masa bayani, amma in yana buƙatar ya gane dan ya yi jayayya da kai, ba wai neman wani sai ya gane kake yi ba. Ƙoƙari kake Allah ya yarda, Allah ya karɓe ka, ba wai fulan ko ƙasa kaza ta yadda ko ta yadda ta karɓe ka, ba shine abin da kake nema ba. Hatta ya khudu fi hadisin ghairihi, har sai in sun shiga wani zance. Innakum idan mithluhum, in ko kuka yi haka, suna tattaunawa akan ayoyin Allah, suna kafirce musu ko kuma suna wasa da su, a ce ai musulunci addini ne, barbaric addini ne, kai ma ka zauna a yi da kai. A watakila har kana taya su kana cewa ai malaman addini nan ne malam ƙauyawa, malam masu dogon gemu, malam duk sun zo sun hana al'umma ci gaba, wanda wannan shine abin da ake faɗa. Da gaske ne a cikin malaman addini akwai ƙauyawan waɗanda suka hana musulunci, suka hana al'umma ci gaba, amma ba za ka ɗora wa musulunci laifinsu ba. Rashin fahimtar su da rayuwa su ya shafa, bai shafa addinin musulunci ba. Shi addinin musulunci yadda Allah yake so bawansa ya rayu, haka ya saukar da shi. Ba za ka ɗauko ko modernity ɗinka ko wayewarka ko kuma me ka kira abin, ka zo ka ce za ka hukunta musulunci da wannan abin ba. Ba za ka yi haka ba. Allah yadda yake nufi bawansa ya rayu, kai ne za ka yi upgrading kanka ka gane. In baka yi upgrading kanka ka gane cewa addinin musulunci shine yadda ya fi dacewa ɗan adam ya rayu, regardless of koma menene tsarin da kake magana a kai ba, to kai ne dai baka gane ɗin ba. To idan kuma ka shiga cikin masu yin wannan, to ka zama cikin su kenan. Idan kun je lahira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'u yub'asu ala dini khalilihi, yub'asu almar'u ala dini khalilihi. Za a tashi kowane mutum a lahira, an je Allah zai tashe shi ne akan addinin mutuminsa. Duk wanda a duniya ake kira ai wani mutumin wani ne, to Allah zai tashe ka kan addininsa. Kana ƙoƙarin ka daɗaɗa masa, ko da daɗaɗa masa ɗin nan ko za ta ɓata wa addini. Fi hadisin gairi, innakum idan misluhum, to kun zama su kenan. Inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. To da su kafirai wa'ancan wanda suka yi faɗa da Allah kiri-kiri, ko dai wa'anda suka ce babu shi, a irin wanda Allah yake siffanta su da wajahaduha wastaiqanatha, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, wanda sun tabbatar da cewa Allah nan gaske ne, addinin nan gaske ne, amma suka ce su ba su yadda ba za su yi ba. Ko kuma waɗanda su haka kwakwalwarsu ta lalace har ta kai ga tana gaya musu Allah nan babu shi, kawai da kanmu muka zo nan. To kafirai kenan, su ne kafiran da Allah yake magana a kai. Jami'ul munafiqina, sai kuma munafikai wanda su kuma suna cikin musulmai ko suna cikin kiristoci ko suna cikin Yahudawa, sun ce sun yi imani da Allah, amma suna taya waɗancan aikin su. To munafikai kenan. To Dukkan su Allah zai tattara su ya zuba su a cikin wuta. Allah ya kiyaye mu. Wanda kuma idan mutum ya haɗu da wannan azaba ta Allah, to ai rayuwa ta taɓe, ta rayuwa ba ta yi nasara ba. Mutum ya zo duniya ya rayu shekarun da ba su taka kara sun karya ba, daddaɗewa ka a duniya ba za ka wuce shekara 100 ba, ka yi asarar eternity ɗinka, ka yi asarar shekarun da babu iyaka bayan mutuwarka saboda ɗan mata'in duniya wanda bai taka kara ya karya ba. To a duk wanda ya haka bai yi wa kansa adalci ba. Allah ya kiyaye mu.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين الله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Gashi mun riga an ja wannan ayar, amma kuma gashi na ga lokaci ya kawo kai, saboda haka insha Allah za mu dakata a nan sai gobe idan Allah ya kai mu, Allah da za mu dora daga inda muka kwana. اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تبارك ربنا وتعالى. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم ربنا زك نفوسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.